Labari Shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Duniya Ne. Littafin marubuciya Hafsat A. Ladan, wanda Rakiya Ahmad Lere ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Alhaji Biliya ya ji duniya babu wanda ya tsana sama da Kabir, ya kuma shiga fafutukar neman hanyar da zai ga bayansa, don ba zai yiwu ya zuba ido yana ji yana gani ya kawo ƙarshensa ba, don ba zai manta ba akwai wani lokacin da Kabir ɗin ya kama shi da fitar da wasu kaya na maƙudan kuɗaɗe ba tare da sanin Alhaji Aƙilun ba. Bai gane ba sai da kayan suka fita har kuɗi suka shigo, Alhaji Biliya ya tura cikin akaunt ɗinsa. Kwatsam waɗanda aka tura wa kayan suka nemi Kabir da cewa a ƙaro musu kayan. Ya yi mamakin sanda aka fitar da kayan, da ya bi komai a hankali sai ya gano bakin zaren. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Don haka har gida ya ba Alhaji Biliya, wannan shine karo na farko da ya fara tararsa da magana akan abin da yake yi da dukiyar Alhaji Aƙilu. Sam Kabir bai je masa da faɗa ba ko niyyar gaya wa Alhajin, illa dai ya yi masa nasiha da ya ji tsoron Allah, ya ci abin da yake nasa ne na halak, don muddin ya zalunci Alhaji, Allah ba zai ƙyale shi ba. Ai kuwa Alhaji Biliya ya yo kansa da masifa da bala'i akan yana masa shishige cikin al'amuransa, saboda ya raina shi. Kuɗin na waye, ba na ɗan uwansa ba ne? Shi da bisa haɗa komai ba ma ya zo yana kwasa, balle shi da yake shiƙiƙinsa, to ba zai daina ba, ya je ya gaya wa Alhajin cewar yana ɗibar masa dukiya. Rai a ɓace Kabir ya buro gidan cike da tsanar halayya irin ta Alhaji Biliya da tausaya wa Alhaji Aƙilu. A ganinsa idan banda ƙeta da mugunta, menene Alhaji Aƙilu bai sakar musu ba? Wani irin samu ne baya yi? Amma duk da haka ba zai haƙura ba sai ya cuce shi, kuma idan ya tashi cuta ba ta ƙananan kuɗi yake yi ba. Babu zato ba tsammani, Kabir ya ji ƙwalla suna zubo masa. Alhaji Aƙilu uba ne a gare shi. Anya zai iya zuba ido a ci gaba da tafiya a haka kuwa? Baya son a ce ya haɗa su faɗa ko ya shiga tsakaninsu, amma abin na Alhaji Biliya sai gaba yake yi. Tuni Kabir ya wadata gidansu, ya gyare shi tas, musamman ma dai sashen Hajiya Aishatu da ya fi gyara mata shi. Haka ma Hajiya Atine bai ƙyale ta ba, wanda zuwa yanzu hassada da baƙin ciki sun gama cika mata zuciya game da irin nasibin da Kabir ke samu da matakan nasara daban-daban, wanda har ta kai ga yanzu shine gidan, hatta cinsu, shansu, suturarsu duka shine. Babban baƙin cikinta yadda ake shagwaɓa Hajiya Aishatu ya maishe ta kamar ita ce ta kawo shi duniya. Shiga ta kece raini, abinci irin na alfarma. Haka ma Usman ƙaninsa tuni ya ɗauki dukkanin ɗawainiyan karatunsa. A lokacin yana gab da gama karatun sakandire, ya saya masa sabon babur don zuwa makaranta. Haka ma sutura kullum cikin yi masa yake yi, ganin shi kaɗai ne ɗan uwansa namiji da yake kalla ya ji daɗi. To Anti Ni'ima ma tuni ta san cewa ƙaninta ya zama wani abu, don kuwa babu abin da baya mata, tunda mijinta ma'aikacin gwamnati ne, yana karantarwa a wata makarantar sakandare, ga 'ya'ya har guda huɗu. Ya canza mata sabbin kayan ɗaki, kai hatta ga mutanen unguwa sun samu alkhairi da arzikin Kabir. Sai gashi gidansu ya zama wata matattara na 'yan maula. A yanzu kam ƙashin kansa yake ci, don tuni Alhajin ya mallaka masa kuɗaɗe masu yawa, ya haɗa da nasa ya fara nasa kasuwancin. Sai dai har lokacin tsaye yake bisa dukiyar ubangidansa. Da lokacin aikin hajji ya yi kuwa mutum uku ya biya mawa. Bayan shi kansa, duk da cewa Alhaji Aƙilin ya taɓa biya masa ya je, alhajinsu da hajiyarsu sai Anti Ni'ima suka je suka sauke farale. Ya ce da Hajiya Atine ta yi haƙuri, bayan sun dawo ita da Usman za su je. Ranta ya yi matuƙar ɓaci da wannan bambancin da Kabir yake nunawa a tsakaninta da Hajiya Aishatu, alhalin dukkaninsu A matsayin matan mahaifinsu suke, don haka ta sake ƙullatan shi a cikin ranta. A can tsautsayi ya samu Alhaji Suleiman bayan sun kammala aikin hajjinsu tsaf, ana saura kwanaki 2 masu juyo gida Najeriya. Alhaji Suleiman ya fito daga masallaci ya zame ya faɗi, wanda sai dai ɗaukarsa aka yi, ɓarin jikinsa ya shanye. Hankalinsu ya tashi matuƙa, nan da nan aka ɗauke shi aka nufi asibitin Jidda da shi, da yake akwai kuɗi kuma ƙasar akwai ci gaba. Nan da nan aka shiga bincikensa. To sai dai duk yadda aka so sai da abin ya cutura, ɓarin jikinsa ya riga ya daina aiki. Sosai Kabir ya ɓatar da kuɗi, aka yi masa aiki wanda ya ja su suka ƙara kwanaki, sai dai kuma ko da aka yi aikin babu nasara. Kabir ya ce su wuce gida, shi zai zauna ya jinyarsa, amma duka suka ƙi amincewa da hakan, don sun yo waya gida sun faɗi abin da ya faru. Tsawon wata guda dai an samu afuwa, Alhaji yana magana yana ɗan motsawa da hannunsa da ƙafarsa, da taimakon Allah na addu'ar da ake zabgawa da taimakon likitoci da ke aikin gashi a duk bayan kwanaki 2. Watanninsu 2 suka tattaro suka dawo gida Najeriya, jiki dai ya ƙi daɗi. An yi sa'a duk da ba aiki suke yi ba, amma yana zama yana magana, to ga jikin girma, dama sai kuma wasu cututtukan suka yi masa sallama, ya zamto dai kullum cikin jelar asibiti kawai ake yi. Har Alhaji Aƙili ya zo, da yake dama tun suna Saudiyyan ya bi su ya duba Alhajin. To ko da suka dawo ma ya ga babu sauƙi, sai ya ce kawai a fita da shi wata ƙasar a duba shi sosai. Ana shirye-shiryen tafiya ne wata ranar Alhamis da daddare Alhaji Suleiman Allah ya yi masa rasuwa, mutuwar da ta doki dubbannin mutane ballantana iyalansa da suka kwana zubar da hawaye. Wannan babban rashi na uba na gari. Kafin gari ya waye tuni kowa ya ji. Safiyar Juma'a dubbannin al'umma suka sallaci gawarsa, ciki ko har da 'ya'yansa. Aka rasa wanda ya fi jigata. Hajiya Aishatu da Ni'ima kuka, Kabir da Usman kuka, haka ma Hajiya Atine da yaranta, musamman ma dai 'yar babban wato Abida, wanda ta fara zama budurwa. Idan ka gansu abin tausayi. Alhaji Aƙilu ne ya masa sallah, aka kai shi makwancinsa na gaskiya. Kowannensu ido a jeme, shi kenan a yanzu sun yi rashin uwa da uba. Hajiya Aisha ta a yanzu kaɗai ta rage musu, to ita kanta idan ka kalle ta abin tausayi ce. An yi zaman karɓan gaisuwa na kwanaki 7, inda shi ma Alhaji Suleiman ɗin ya samu kyakkyawan yabo a gurin jama'a. Alhaji Aƙilu ya yi masu bajinta sosai har sukan rasa abin da za su ce wa wannan bawan Allah mai halin dattaku da taimako na don Allah. Matuƙa yake farin ciki da ɗagawar Kabir, kuma ko da yaushe ɗora shi yake yi a bisa kyakkyawan turba da za ta ɗorar da arzikinsa, na cewa ya guji cuta ko rashin gaskiya a cikin kasuwancinsa, ya guji ƙazamar riba ko tauye mudu, sannan kuma ya yi alkhairi da dukiyar da Allah ya bashi, ya taimaki na ƙasa da shi, ya kyautata wa abokanan kasuwancinsa. Wannan sirri ne da ke ƙara haɓaka dukiya da albarka ƙwarai. Kabir ya amfana da shawarwarinsa da gode masa tare da raka shi da addu'a babu dare babu rana, domin samun irinsa Alhaji Aƙilu a wannan zamanin sai an tona. So da yawa wasu iyayen gidan idan suka ga yaronsu na neman ya zama wani abu, sai kuma hassada da baƙin ciki ya shiga ransu da tunanin zai zo ya fi su kuɗi ko kuma dukiyarsu kawai yake shiga yake wadaƙa da ita, wanda ko kusa ba hakan ba ne. Shi Ubangiji shi ne mai azurtawa kuma kowa akwai silan arzikinsa. Ranar da aka yi sadakar bakwai ta Alhaji Suleiman, Alhaji Aƙilu ya shigo har gida ya tara iyalan nasa, ya yi musu nasiha da ban haƙuri, sannan ya yi wa Kabir faɗan lallai yanzu girma fa ya haushi, ya nemo mata ya yi aure. Wannan shi ne burin mahaifinsa tun kafin rasuwarsa. Kabir ya share ƙwallonsa. Ko a ranar da Alhaji Suleiman zai bar duniya sai da ya masa magana akan aure, shi yasa abin ya tsaya masa a rai. Ya zama wajibi ya nema ya yi. Shi sha'anin matan nema duka ba shi a gabansa, kusan ma tsoronsu yake ji, amma zuwa yanzu shi kansa ya ji cewa ya dace ya yi aure. A sanyaye ya ce da Alhajin, insha Allahu zan duba Abba, a ci gaba dai da yi mana addu'a. Alhaji Aƙilu ya ce to, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alkhairi. Suka amsa da cewa amin.
Ya dire wa Hajiya Aishatu kuɗaɗe sosai, ya bai wa Hajiya Atina ita ma, haka ma Anti Ni'ima da Usman, sannan ya musu sallama yana tsokanan Kabir da cewa, kai kuwa ai sai dai in karɓa a gurinka Alhaji Kabir. Tashi mu je waje in ji me zan samu. Yana dariya ya tashi ya bi bayansa, su ma duka suka yi dariya cikin yaba halayen Alhaji Aƙilin. Ko abokai Kabir ba shi da su sosai, don shi mutum ne marar hayaniya, sannan harkar da ke gabansa ita yake yi, sai dai yana mu'amalar arziki da kowa. In dai buƙata ce da kai ka zo gurinsa, to babu yadda za a yi ka tashi ba tare da ka samu ba. Cikin sakin fuska da tausayi. Yaro da halin manyantaka kenan. Nazir shi ne aminin Kabir duk unguwar. Asalin su Nazir 'yan Mina ne, karatu ya kawo shi Kano, hannun ƙanin mahaifinsa shekaru kusan 3 kenan. Da yake hali ya zo ɗaya, sai tasu ta zo ɗaya sosai da Kabir. Ƙanin mahaifin Nazir Malam Inusa ba wani mai kuɗi ba ne, shi ma Kabir na taimakon su sosai. Lokacin da Nazir ya zo Kano, difloma gare shi bai ci gaba ba. Nan da nan Kabir ya ce lallai sai ya ci gaba tunda ya lura Nazir ɗin na da sha'awar karatu. Kabir ne ya yi masa komai na karatunsa, ya fara ɗaukar lectures. Nan suka shiga kasuwanci, ya siya masa suturu ta kece raini saboda gayu a cikin makaranta. Daga Nazir har iyayensa, wato mariƙinsa, sun rasa bakin godiya ga Kabir, balle shi kansa Nazir ɗin. Duk wasu shawarwari na rayuwa da harkokin Kabir da Nazir yake yi, domin yana zaune da shi ne tsakani da Allah. Kabir ya saya wa Nazir sabon babur duk domin zuwa makaranta. Wannan shi ne taƙaitaccen tarihin alaƙarsu. To ko yanzu da Kabir ke ɗakinsa a kwance, tunani kawai yake ta inda zai fara neman aure. Ya ce ya san matan yanzu sai a hankali, don yana ganin yadda suke kawo kansu gurinsa, amma bai taɓa ba su fuska ba. Yana son ya samu mace mai tarbiyya 'yar mutunci wadda za ta so shi don Allah ba don abin da ya mallaka ba. Yana cikin wannan hali Nazir ya doko sallama ya shigo ɗakin. Ya yi tsaye yana bin sa da kallo cikin kallon mamaki. Sannan a hankali ya taka ya iso kan ƙaton gadon da ke ɗakin ya zauna yana cewa, lallai dai Kabir, na ganka kwance a irin wannan lokacin, ko har yanzu alhini ke ɗawainiya da kai? Babu fata yadda za mu yi, baba tasa ta riga ta ƙare, a yanzu addu'a ya fi buƙata. Kabir ya yunƙura ya tashi zaune yana bin Nazir da kallo kafin ya sauke ajiyar zuciya ya ce masa, na sani Nazir, sai dai mu bi baba da addu'a, Allah ya kyautata makwancinsa. Wani abu ne ke damuna a yanzu, musamman ganin yadda aka matsanta min. Nazir ya bi shi da ido kafin ya ce masa, Kabir, daɗi ya maka yawa, a yanzu kai har akwai abin da zai dame ka cikin rayuwa bayan Ubangiji ya yi maka yadda kake so. Yaronka da kai, kana da gida, kana da mota, kana da kuɗi, karatu mai kyau, kai yanzu fa kawai abu ɗaya ya rage maka, na rasa inda tunaninka yake. Ka ƙi ka yi aure, alhalin ta ko'ina Ubangiji ya yi maka ni'ima. Kabir ya ajiye numfashi. Nazir, ita ce damuwata, domin har baba ya rasu yana maganar in yi aure, yanzu ma Alhaji Aƙilu ya yi min magana, haka Hajiya da Anti Ni'ima duka burinsu a yanzu a ce na ajiye iyali. Ni ma kaina zuwa yanzu ina son a ce na yi aure don shi ne cikar kamala. To amma abin damuwar shi ne ta ina zan fara neman auren, wa zan so, wa zan aura, wanda za ta dace da tsarin rayuwata, wanda za ta so ni domin Allah. Wallahi Nazir, matan yanzu tsoro suke bani, ba su fiye yin so domin Allah ba, sai don abin da mutum ya mallaka. Nazir ya murmushi. Kabir kenan, idan kana wani abun kamar wani bagidaje, duk wayewarka na rasa dalilin da mata ke tsorata ka, duk irin yadda suke kawo maka hari, ka ƙi aminta da kowacce, bayan na san a cikinsu dole a samu irin tsarinka. Kowace irin mace kake nema, na san za ka samu, ko 'yar gidan waye kuwa. Kabir ya girgiza kai cikin nuni da gaskiyar abin da zai faɗa. Ina da wani tsari ne Nazir. Nazir ya kalle shi cikin mamaki da cewa, wani iri kenan? Kabir ya murmusa, na fi so a ce ni ne zan ga macen da temin in ce ina so, ba wai wadda za ta zo temin tallar kanta ba. Sannan ina son macen da ta fito daga babban gida, Ba wai ina nufin masu dukiya ba, mulki ko wani abun kalla ba, a'a, ina nufin gidan tarbiyya. Hasali ma ni na fi son in auri ɗiyar talakawa wanda zan taimake ta ita da iyayenta, ba ɗiyar masu kuɗi ba, wadda idan aka yi rashin sa'a duk kuɗinka za ka rinƙa samun matsala, duk abin da za ka yi mata a raina za ta ringa kallonsa. Ba wai na ce duka haka suke ba, amma ana samun hakan. Shi yasa nake son a ce na samu 'yar gidan tarbiyya wanda za mu ga mutuncin junanmu, mu girmama juna, mu rufa wa junanmu asiri. Nazir ya jinjina kai cike da gamsuwa, sannan ya ce masa, batunka akwai ƙamshin gaskiya a ciki, na kuma karɓa, amma ka yi mantuwa da wani abu ɗaya. Kabir ya sanya masa ido ba tare da ya yi magana ba. Nazir ya yi dariya ya ce, a duk abubuwan da ka lissafo ban ji ka ce mai kyau ba, kada fa ka je ka zaɓo mana mummuna. Kabir ya ja tsaki, matsalar mu kenan mu Hausawa, burin kowane ɗa namiji da zarar zai yi aure to shi dai ya samu mace mai kyau, kowace iri ce, alhalin ba don kyau kaɗai ake aure ba, kuma muddin mutum ya ce auren ƙyale-ƙyale zai yi to yana tattare da damuwa, domin da yawa wani kyan na ɗan maciji ne, wato kyau ba hali. Amma ban ce duka haka suke ba, kuma ni ma ba wai ba na son mace mai kyau ba ne, amma na fi son mai kyan hali, mai tarbiyya da addini, kuma idan akwai mai kyawun ba zan ƙi ba. Nazir ya sanya dariya yana cewa, na yi zaton ai mummunan kake so. Kabir ma yana dariya ya ce masa, a'a, da sauƙi, ai kyau yana da daɗi, sai dai Allah ya haɗa mana kyau da kyawun hali. Nazir ya ce, to Allahumma amin, amma dai lalle ya kamata ka duba lokaci tafiya yake yi. Kabir ya ce, a taya ni dai da addu'a. Daga nan ya miƙe yana cewa, ka san yau Lahadi fa, za ka raka ni asibiti, bari na ɗan watsa ruwa. Nazir ya gyara kwanciyarsa gami da ɗaukar remote yana canza tasha yana cewa, sai ka hanzarta, don ni dai yau za ni taɗi da yamma. Kabir na da wannan al'adar tun da daɗewa, a duk ranar hutun ƙarshen mako, wato Asabar da Lahadi, yakan shirya ya ziyarci asibitin gwamnati, ya gaida marasa lafiya, ya duba masu buƙatan taimako ya taimaka musu, kuma baya fashi duk kuma sanda ya je ba ƙaramin taimako yake yi musu ba. Yana yin irin abubuwan da yake gani da yadda talaka ke shan wuya, musamman ta fannin ciwo, abin ba a magana. Ba za ka taɓa sanin hakan ba sai kana ziyartar asibitoci. Kabir na samun addu'a sosai daga bakunan al'umman da yake taimaka mawa. Bayan ya fito ya shirya cikin shaddarsa gezina kalar sararin samaniya, ta yi masa kyau sosai. Ya ɗora hularsa a kansa, ya yi kyau matuƙa ainun. Kabir kyakkyawa ne, fari ne tas, dogo mai faɗi da ƙirar ƙarfi. Yana da manyan idanuwa da doguwar fuska wanda ya zagaye ta da kyakkyawan ƙasumba da ke ƙarawa fuskar nasa kwarjini. Kabir na da cika ido da cikar zati, ga kuma halinsa na dattaku da ya kawo masa girma da ƙima a idanun mutane. Don idan ka gan shi sai ka zarta masa shekaru. Kai daga kallonsa ka ga wanda yake kan igiyar ƙuruciya da kuɗi, saboda hutun da ya gama bayyana jikinsa. A yanzu shekarunsa 32 ne a duniya. Suna tafe cikin motan Kabir ɗin suna hira jefi-jefi har suka isa asibitin Murtala Muhammad. Kusan da mashin Kabir ya fi zuwa, kamar ko da wani lokaci suka shiga zagaye sashi-sashi. Yana kallon yadda marasa lafiya ke fama, ga ciwo ga babu kuɗin magani. Idonsa ya cicciko da ƙwalla, kusan a duk sanda zai shigo sai ya yi ƙwalla saboda tausayin talaka na cikin masifa, sai dai Ubangiji ya rangwanta. Yana cikin zagayen tare da Nazir ya jiyo hayaniya a wani ɗaki. Aka ce wata majinyaciya ce babu lafiya, tun azahar aka kawo ta, sai su ma take ta faman yi. Da hanzari suka shiga ɗakin, likitoci ne wajen guda uku a kanta. Da sauri Kabir ya ƙarasa yana tambayar ba'asi. Likita ya ce so suke kawai ta mutu, an kawo yarinya sama da awa 4 an tafi an ƙi a zo a kula da ita. Bayan an gaya musu aiki dole za a yi mata. A ruɗe Kabir ya leƙa ya hango a ruɗe Kabir ya leƙa ya hango ta. Budurwa ce matashiya kyakkyawan gaske, sai fisge-fisge take yi. Can wata dattijuwa ce zaune tana sharar ƙwalla, Da alama ita ce mahaifiyar yarinyan. Kabir ya kalli likitan. Yanzu ita me yake damunta? Likita ya goge zufa. Tsakuwar ciki ce da ita, wato appendix, dole za a yi aiki a cire. Tun da suka zo yarinyar nan bata huta ba, sai abu take yi kamar mai aljanu. An yi musu bayani, to tun da yayanta ya tafi har yanzu bai dawo ba. Daga ita sai mahaifiyarta. Tausayinsu ne ya gama tsirka Kabir. Cikin sauri ya ce masu, nawa ne kuɗin aikin? Maza ku lissafa komai a shiga a yi mata aikin da gaggawa, duk ba zai gagara ba da yardan Allah. Da yake sun san Kabir ɗin, nan da nan suka wuce aka fara shirye-shiryen shiga da ita ɗakin tiyata. Kabir ya ƙarasa kusa da inda mahaifiyar take, a durƙushe ya tsuguna ya ce mata, sannu Umma. Ta share hawayen idanuwanta game da rusunawa tana cewa, mun gode, Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Ya ce, haba Umma, babu komai, fatan da za mu yi Allah ya sa a yi asa'a, Ubangiji kuma ya bata lafiya. Ta ci gaba da sharar hawaye tana cewa, haƙiƙa Ubangiji mai taimakon bayinsa ne, tun da aka faɗi aiki za a yi, muke cikin damuwa da tashin hankalin inda za mu samu kuɗin nan. Yayanta ya fita tun ɗazun, yayo korance ne, amma shiru bai dawo ba, ashe kana tafa da niyyar taimakon mu. Allah ya biya ka da alkhairi. Ya miƙe jikinsa a sanyaye da tsananin tausayinsu, hakan nan ya ji yana tausaya musu. Sun shiga ransa daga gani lalle cikin talauci suke, ga kuma ciwo. Sai ya ce musu, ki gode wa Allah Umma, wannan ba wani abu ba ne, tunda dai an shiga da ita yanzu addu'a za ki ci gaba da yi har zuwa lokacin da za a fito da ita. Ta buɗe baki za ta yi magana, wani matashin saurayi ya shigo kaman an wurgo shi a guje. Matar ta miƙe da sauri tana cewa, yauwa Abdulaziz ka dawo? Ya kalli gadon ya ga babu yarinyar, ya zaro ido ya ce, ina Murjanatu Umma? Ta dafo shi tana cewa, kwantar da hankalinka Abdulaziz, an shiga da ita za a yi mata aiki. Kaga bawan Allahn da ya zo ya taimako, ya biya komai da komai. Abdulaziz ya juya gun Kabir cikin fara'a. Kabir ya bashi hannu suka gaisa yana cewa, mun gode fa, Allah ya saka maka da alkhairi ya kuma ƙara maka arziki. Kabir da Nazir suka ce amin. Ya kalli babar tasu ya ce, wallahi tun fitana nake yawon neman inda zan samu ko da rance ne Umma, amma abin ya faskara. Kin ga 2,000 kawai na samu a gurin Murtala abokina. Umman ta girgiza kanta. Ai sai mu gode wa Ubangiji kawai, ita kuma Allah ya bata lafiya. Kabir ya ce, to bari mu leƙa sauran guraren, za mu dawo insha Allahu idan an fito da ita, Allah ya ƙara lafiya. Kamar za su yi masu ruku'u suna zabga godiya. Har ya ji babu daɗi a ransa don baya son ya ga babba yana girmama shi. A haka suka ƙarisa zagayen, amma duk cikin abin da Kabir ya gani a yau babu wanda ya bashi tausayi ya tsaya masa a rai irin wannan yarinya. Ya kuma shafa dalili ya rasa, illa dai tsananin tausayinsu da yake ji, musamman mahaifiyar tasu, wanda ya lura ita ce komai nasu, wataƙila ma ko mahaifinsu ya rasu ne. Har sai da Nazir ya lura ya ce, wai duk damuwar ta mecece Kabir, kada ka sanya wa kanka abin da zai buwaye ka fa, insha Allahu za ta samu lafiya. To jama'a masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba don jin irin wainar da za a ci gaba da toyawa cikin wannan littafi. A madadin marubuciyar wannan littafi Hafsat A. Ladan, sai wacce ta aiko mana da littafin Rakiya Ahmad Lere, Abba Ibrahim shi ne mai kula da shirin, jami'in da ya ɗaukan mun shirin a faifai Garba Aliyu Hadeja, taku har kullum Salamatu Bello Abdullahi ke wa ɗimbin masoya Rediyo Najeriya Karama FM fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.